To babu magani? Ka wanke mana ƙasa maganin. A'a, yanzu in na bari za a ce mini mai tsatsauran ra'ayi ko ɗan ta'adda. To in dai ka bar imani a zucinka ba za a ce ma ba? A yanayin neman abincinmu ne. Duk duniya da Allah ya saki hanyoyin neman abinci, ka rasa wanda kai za ka zaɓa ka kashe rayuwanka a kai, sai wanda za su saka ka saba ma Allah. Wallahu almusta'an. Wa qala ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah madaukakin sarki a suratul nisa yake cewa duk wanda ya yi ma manzon Allah da'a to haƙiƙa ya ma Allah da'a. Wa qala ta'ala wa in tuti'uhu tahtadu. Allah madaukakin sarki a suratul nur ya ce idan kun yi mishi biyayya kun shiryu. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon yi mishi biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi mishi da'a to nan za ku shiryu, nan ne shirya take. Yi ma manzon Allah da'a nan shirya take. Allahu akbar. Cikin kowace mas'ala kuma. Wa qala ta'ala wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya yi ma Allah da'a, yi ma manzon Allah da'a, ya samu riba, riba mai girma. Allahu akbar. Allah ka ba mu wannan riba, ka samu cika da imani, ka samu ni'iman kabari, a yalwata maka da haske, aljannan ka ta buɗe tana shigowa kabarinka, ranar alkiyama ka tashi ba firgici, ranar tashi kenan, abin nan, ranar hisabi, ai maka hisabi lafiya lau. Duk wannan riba ne. Ka shiga aljanna a buɗe ma ƙofofi. Ya tabawwa'u fi min aljannati mene haisu nasha. Allah ka sa mu ciki. Kai ta jujjuyawa a aljanna yadda ka so. Wannan shine riba babba. In ka riƙe sunna to abin da zaka samu kenan insha Allah. Tayyib. Wa man yakhsha, nan suratul Ahzab ne nan. A suratul nur kuma wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizuna. Duk wanda ya ma Allah da'a, ya manzon Allah da'a, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoro kuma yi mai taqawa, to waɗannan masu siffa su ne fa'izun, wanda suka samu tsoro kuma ya yi mana kashedi, ya ja mana kunne akan saba ma Allah da kuma kau da kai daga Allah da manzo. Faƙala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk waɗannan nususin da ake gaya mana fa hujjoji ne akan mu ko gare mu fa. Hujjoji akan mu shine mu aiki, wato a yi aiki da su a kanmu, a ce ba kun san kaza ba, kun ji kaza, kun ƙi yin biyayya nan ga annabi nan. Hujjoji gare mu, mun san kaza, mu mu kafa hujja da su cewa saboda kaza shi yasa muka kama manzon nan ido da ba ji ba gani, kamar yadda ake faɗi, ba ji ba gani kawai manzon nan muka riƙe kawai muna bi saboda wannan dalilin sai mu tsira. Wancan kuma kafa hujja akan shi mu shiga uku, Allah ya tsare mu. Fala wa rabbika, Allah ya ce ya rantse da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wato ba za su imani ba har sai sun yi mai mafhumul gaya, yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. Muna kai komo to ya sunna ta ce to kun hukunta manzala sassan tsakaninku. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, a zuciyansu ba za su ji bacin rai ko damuwa ba. Daga mene? Mimma qadaita, daga abin da kai ka hukunta a sunna. Sunna ta ce kaza, sai musallama cikin da'a, sam'an wa ta'atan, wa yusallimu taslima, su sallama. To wannan su ne suka yi imani, Allah ka sa mu ciki. Suratul nisa'i. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya yiwa ga mu'mini namiji ko mu'mina mace ce idan Allah ya yanke hukunci, maza Allah ya yanke hukunci, kowane amr, kowane al'amari, an yakuna lahumul khira, ya zamo suna da wani zaɓi min amrihim, daga al'amarin su sabanin na Allah ko sabanin na manzo Allah, su suna da nasu zaɓin. Eh, ga sunna, amma mu kuma ga yadda muke yi.
Musamman a kasuwanci nan aka fi wannan, saboda na akwai sha'anin kuɗi. Eh, mun ji, amma mu dai ga yadda muke yi. Duk sanda aka sai kaza muna yin kaza, muna da kaza a ciki. In ba mu da kaza muna shiga shago mu karɓo mu siyar mu cire kaza. Haka muke yi tuntuni. Kai kana gaya musu shari'a, su suna gaya maka yadda su suke yi. Wa wajalat min halqulub, zukata sun razanu, sun yi girgidi, sun razanu sosai, sun yi rawa saboda abin da yake cikin wa'azin. Faƙulna, muka ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, wannan wa'azi kamar na mai bankwana, kamar shikenan mun rabu, wannan wa'azi akwai taɓa zukata. Fa bima ta'hiduna ilaina, fa bima ta'hadu ilaina, me kake mana wasiya to? Me kake mana wasiya yanzu? Menene zaka ba mu shawara? Fa qala, ya ce, qad taraktukum alal bayda laylaha kanahariha la yazigu anha ba'di illa halik. To jama'a ku saurara ga wasiyar da manzo Allah sassan yake bar mu akai. Yake cewa na mutu na bar ku akan hanya mai kyau mai haske, lailuha kanahariha, daren wannan hanya kamar ranar wannan hanya ne, la yazigu anha ba'di illa halik, ba wanda zai kauce daga wannan hanyar baya ta sai halakakke. Duk wanda ya bar hanyar manzon Allah a yau halakakke ne. Wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya rayu cikin ku bayana zai ga saɓani mai yawa, addinin ya rabu kashi kashi, kamar rasa wanne za ka yi misali. Fa alaikum bima araftum, ni ina muku wasiya ku yi bi abin da kuka sani na hadisai ingantattu, abin da na barku akai ku bi wannan. Min sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, na sunnoni na da sunnan kalifofi shiryayyu bayana masu shiryarwa. Addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe wannan sunnoni da haƙora kan kam, ashe za a riƙa fusgewa, kar ku bari a ƙwace muku, ana ƙwace muku kun tafi kuma ku riƙe su. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, ka shaidanku da bid'a, duk abin da aka kirkiro kar ku yi bayana. Shi yasa muna nan ba za mu yi waɗannan abubuwan da aka kirkiro ba, ga su muna gani ya Rasulullah, ba ka nan tare da mu, amma maganar ka ta tabbata, mun gani, gashi mun zo zamanin. Fa inna kulla muhdathatin dalala, dan duk wani abu da aka kirkiro bata ne. Dan haka mu ba ma shiga bidiyoyin nan da ake kirkirowa, ko a sallan idi, ko a juma'a, ko a mu'amala, ko a menene, ba ma shiga, ba kuma ma damuwa dan an yi wani sance ko abin nan. Hadisi ne sahihi da Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak da sauran dai abin nan wuraren da aka rawaito su. Warawa Abdullahi bin Mas'udin kala, zancen ƙarshe nan mala yake cewa Abdullahi dan Mas'udin yake cewa khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, manzon Allah ya mana wani layi a ƙasa haka. Thumma khatta khututan yaminan wa shimalan, ya dawo dama yayi layi, ya dawo hagu yayi layi, kaman kayan kifi haka dai, duka yayi layi nan da nan. Thumma qala, sai ya ce hadhihi. Ad-Darimi ya ruwaito cikin Kitabul Muqaddima, babi da ya mai suna na karahiyata akhdhur ra'ayi, kyaman kama ra'ayi abi. Wani bin Mas'udin, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Abdullahi dan Mas'ud a cikin wani hadisi wanda isnadin shi shi ma sahihi ne, wato abin nan Darimi ya ruwaito shi cikin Muqaddima har ila yau, yake cewa ku bi, kar ku kirkira, dan an riga an gama gamsar da ku a addini, an gama tsara muku, kuna ku bi, amma kar ku kirkira, tsarin cikakke ne. Nan za mu dakata. Allah muke roƙo ya ba mu ikon bi na sunnan Annabi sallama, ya datar da mu da abin da yake so ya yarda da shi, ya kuma tsare mu daga bido.